Baba Suda, Sarkin Labari.
Takarar neman auren wata budurwa Hadiza 'yar garin Busaye a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ya sa garin ya dare gida biyu, har ma an yi zargin wani ɓangaren sun fito da makamai cikin dare sun farwa 'yan ɗaya ɓangaren da saran kan mai uwa da wabi.
An ma sa gabansa gabar wani ya zara adda nan imani zai yanka shi, ya ce bai isa yanka ba, ku zo mu gaba mu rabu da shi. Banda wanda suka yi rauni, akwai wanda a yanzu a gabansa ma aka cika man wuka a cikin marasa, shi ma a yanzu yana nan sai ta Allah dai.
To ashe dai mahaddacin Alƙur'ani ne da kuma mai kansa da cikon gashi ake buga takarar.
Da wanda zai na mutuwa ne ma zai mun addu'a na ba dan masu irin gashin nan aka na zamani, ai ba zai yiwu ba.
Kaji ikon Allah, daga bisani kuma an gano cewa ashe kakanninsu ma ɗaya.
Shi yaron da yake neman ta na ainihi wanda ne alkawari da wanda ya kawo fitin da kakansa da kakarsa uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
To mahaifin yarinyar fa ya ja daga ya tsaya a kan bakansa iya wuya ba sauyi.
Yalla ai ko kai ne ba ku ba haka so ba, ga wanda zai maka addu'a saboda Allah.
To wai shin yanzu ya aka ƙare kenan? A hannu guda kuma wata tsohuwa mai tarin shekaru da tarin jikoki ta shiga makaranta ajin ‘yan alifin ba'un.
Alifun, ba'un, ta'un, sa'un, ya'un. Alhamdulillahi, ai muna yi sosai wallahi.
To, ashe ita ma dai ƙur'anin take son ta haddace.
Ai mu ma sai an mana sauka da alfarmar sayyidul wujudi, ba ƙarya.
To, amma fa sai dai sai an biya sau 60 kafin ma su ɗan fara fahimta.
Wallahi aka mana ƙari yake mu muna ne sai mu yi mana ƙari so 60, ba irin ta yara ba, ba a dariya don baki iya ba. Kaga mu ne babbunan makaranta, amma mu ne yaran makaranta.
To wai shin me ya haddasa wannan makarantar mata tsofaffi ne ga ajinsu ga na jikokinsu, wasu jikokin ma sun daɗe da sauka.
Akwai tsohuwa baba, shekara ta za ta yi 70 a sannan take gaya min ita 'ya'yanta da jikokinta gaskiya bata taɓa yin wankan janaba ba tun da take, bata ma sanya ake yin shi ba.
Tarƙashi, maji warwarar zare da abawar zantukan gaba ɗaya, amma sai mun je cikin shirin, ku biyo mu.
Abutex kantin ado don sutura.
Suna kiran ku.
Maza garzaya wajen caɓa ado. Ina amare angon bikin ku ya wuce da ƙawa.
Tabbas a gidan da babu atamfofi da sauran suturin kantin Abutex, to adan su bai kammala ba. Eh, shakka babu, da shigowar ku kantin Abutex za ku yi tozali da dan kara dankaran atamfofi, falla fallan leshina da materials, galla gallan shaddodi manya da ƙanana, yadukan maza na alfarma, tsala tsalan dogayen riguna na mata wato abaya. Muna da sauƙin farashi ga masu siyan ɗai-ɗai ko sari. Abutex muna shago mai namba 11 kan titin Unity Road kusa da bankin Stanbic IBTC, da kuma wani kantin namu a gidan Nuhu Kandara shago mai namba 10, ko ku tuntuɓe mu a wannan namba 08050281516 ko 08093484642 ko 07038796859. Abutex muna sai da ɗai-ɗai ko sari.
Ku sanya kwalli ku yi tozali da shagon abu ta su kuleka.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Talata, jajiberan Laraba ta bawa ranar samu, wadda kuma gabanin mu kwance kullin rigizar rahotannin da shirin na Larabar ya samo domin ku, za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanar da kafa sabuwar ma'aikatar kiwo ta tarayya. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da ake fama da rikicin manoma da makiyaya faɗin ƙasar nan. Tinubu ya ce matakin wani ɓangare ne na ƙoƙarin gwamnatin tarayya na magance rikicin manoma da makiyaya da ya ƙici ya cinyewa a ƙasar nan. Ita kuwa hukumar shirya jarabawar shiga makarantun gaba da sakandare ta JAMB ta gargaɗi manyan makarantu, musamman ma jami'o'i, da su daina karɓar ɗalibai masu ƙarancin shekaru. Shugaban hukumar Farfesa Ishaq Oloyede ne ya bayyana hakan ga manema labarai. Ya ce kamata yi a daina ɗaukar ɗalibai masu ƙarancin shekaru a cikin jami'o'i, kuma hakan ya saɓa wa doka. Shugaban ƙasar Liberia Joseph Boakai ya sanar da rage albashinsa na kaso 40. Shugaban ya ɗauki wannan mataki ne a daidai lokacin da ƙasar Liberia ke korafin tsadar rayuwa wanda ake fama da ita a ƙasar. Boakai yana ɗaukan dala 13,400, wanda zaka albashinsa ya dawo dala 8,000. Labaran kenan tare da ni Tijjana da mu.
To saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya da ya kalli ƙalubalen bilitin shine zai biye wa labaran baya tare da jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi.
Da saƙon Baffa Ibrahim za mu fara, wanda yake cewa to fa Allah Ubangiji ya samu dace, mu dai muna nan a kalar da Allah ya halicce mu. Ba wasu da sarkin labari, hanya mai sauƙi ka ci abu mai kyau ka sha mai kyau, wannan ma na sauya launin fata. Sako daga Zahra'u kan Karofi. Nafi Yusuf jewa yayi, mu daman ba ma ra'ayin canza launin fata, masu yi ma Allah ya shirye su. Princess Mina cewa ta yi, to ba wasu da gaskiya an kawo mana mafita, ba sai mun je mun shafa abin da zai lalata fatar jikinmu ba. Aminu Taku Rano ma cewa yayi, yoni Baba su da mai kai ni, mata ma da suke yi tausayin su nake ji. Bala Munzali ma cewa yake, yanzu cikin wannan hali na hannu baka hannu ƙwarya, ina ma kuɗin man yake. Sakon ɗahira Yusra Wudil cewa yayi, wasu mutanen ba sa gane cewa jikinsu ba shafe-shafe yake buƙata ba, tsafta kawai yake buƙata. Za mu karkare da saƙon Maryam Ɗanliti wanda take cewa tabbas daman tsafta da kula da jiki ita ce babbar hanyar magance komai na fata, ba wai bleaching ba.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yadda wata dambarwar rikici mai kama da faɗan daba ko faɗan yan tauri ko kuma ma a ce gabar gari guda ta ɓarke. Domin dai yanzu haka har ta kai an yi zargin wani ɓangaren sun gayyato matasa cikin dare suna shiga burtu da makamai zuwa ɗaya ɓangaren. Kuma wani ikon Allahn ana fara bincike. Sai ga shi an gano cewa ashe ma mace ce ummul aba'isin faɗan. Ka aikin mata kan batun neman auren wata zankaɗaɗɗiyar budurwa ne, Hadiza 'yar ƙauyen Busaye a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, wanda aka yi zargin yanzu ya masa garin ya dare gida biyu, har ma wani ɓangare sun fito da makamai cikin dare sun farwa 'yan ɗaya ɓangaren da saran kan mai uwa da wabi, ba maza ba mata, har cikin gida ana dukan mata.
Shi kansa wanda yake nema a ɗakin uwarsa yake, suka je dutsuna da itatuwa yanzu da zakatar a gidan, ni na tabbata kai dai baka isa ɗauka.
Su duwatsun da itatuwa?
Da itatuwa na gidan da aka kai kenan, gidan su saurayin ya, ana dukan ɗaki cewa za a ɓalla a kai. A taƙaice da ba a same ba, an samu ƙaninsa an haska an ce namuna ne Anas ku kai shi, an raunata a yanzu ƙirjinsa yana nan da ɗauri mai ɗauri, ya yi gyara na biyu kenan yau aka ƙara. An ma sa gabansa gabar wani ya zara adda na imani zai yanka shi, ya ce bai isa yanka ba, ku zo mu gaba mu rabu da shi. Banda wanda suka yi rauni, akwai wanda a yanzu a gabansa ma aka cika man wuƙa a cikin marasa, shi ma a yanzu yana nan sai ta Allah da bandeji ne a marasa. Ina asibiti shi ma a yanzu. A taƙaice ina taƙaice ma iyakatin asibiti mutum 10 muka kwantar a gado a dare ɗaya.
To a yayin da waɗanda jikinsu ya ƙamari suke gadon asibiti har kawo yanzu, shi kuwa wannan ɗin abin ya ritsa da shi ne lokacin da aka gicciye shi da dirka a kafaɗa.
Ni dai ta kai wani ya samu a 'yan tafiyan nan ya da kyan da dirka ya zara wuƙa ya kawo zai caka min. Gidana wanda na gina sun mun ɓarna wacce ba zan iya cewa ga adadinta ba.
Yaya kyanta ike ne take ta haɗa gwagwarmayan maza har gari guda ina nema ya ɓalle?
Gaskiya wannan ba zan iya kamanta ma ba, kawai dai halitta ce da Allah ya yi, za a iya cewa ba za a ce kyau ne ko wani abu ba. Shi aure mu dangantaka ta ƙauye har yanzu iyayenmu idan za mu nema sukan duba asali kenan. Shi ne abin da ya fi muhimmanci, domin shi kansa wannan asalin aka duba har aka yi magana ta kawo yau.
To yanzu yaya kenan, ga abin ya bar ta kan ɗirka-ɗirkan tukwanen tarihi na ƙasa a garin Dawakin Kudun, rai ya ɓaci duk an sa ko kara da duwatsu an rugurguje su.
Sun fasa wa mutane irin randunan mu na ƙauye wanda wata sai a saka iri na bakwai ma a ciki, saboda mu al'adar ƙauye ne.
Randunan gargajiya na tarihin Dawakin Kudu ɗirka ɗirkan nan?
Su ne manya-manya wanda har ni akan iya yi a ciki. Duk da irinsa a gidajen mu har yanzu al'ada ba ta sa mun yar ba, sun farfasa su wanda kuma sun girme mu wasu.
Tukwanen sun girme ku?
Tukunya ta girman ta ƙasa, kar kai mamaki.
To mahaifin matashiyar dai Hadiza Isa, wato Alhaji Isa Muhammad ya ce, maddacin Alƙur'ani ne fa da kuma mai kansa da cikon gashi suke buga takara akan ‘yar tasa.
Da wanda zai na mutuwa ne ma zai mun addu'a na ba dan masu irin gashin nan aka na zamani, ai ba zai yi ba.
Kai ba ka son ‘yarka ta haifi masu ciko?
Yalla ai ko kai ne ba ku ba haka so ba. Ga wanda zai maka addu'a saboda Allah. Kuma ni na riga ne wani alƙawari. Aka yi masa bayanin bari ya bari ya ki bari. Shi kuma mai neman ta sai zo yake da ni harka nan ba ta ba ba kayansa. Sai nake ganin tunda ni shi na amincewa almajiri ne, shi na amincewa zan ba. To shi kuma yake firgita min yarinya take cewa ba ta son wanda ni nake so. Saboda haka yayyanta suka ce su ma ba su yadda ba, ina zuwa da ita, sai suka je suka kira wadda ta zo gida. Sai dinga magana shi waye sai ya hana shi kaza kaza. To har suka dan tantanka da wanta. Matsala ta mu je gidan mai unguwa muka zauna da mai unguwa muka aka kirawo mahaifinsa muka sasanta, yake shi bai san magana ba. To sai yara suka zo sai suka da abokansa za su na shine muka hana. Da gari ya waye na ɗauki ɗan sanda muka je gun diga aka sake yin sulhu a nan. Kaga shi kenan ni na ɗauka ba wani matsala. Dare yana yi sai suka je makamai suka je unguwata suka je suka yi ta'anna.
To daga bisani kuma an gano cewa kakanninsu ma ɗaya.
Eh gaskiya akwai shi yaron da yake neman ta na ainihi wanda ne alƙawari da wanda ya kawo fitin da kakansa da kakarsa uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
To mahaifin yarinyar dai ya ja daga ya tsaya a kan bakansa, iya wuya ba sauyi.
Matsaya ta ni ga wanda zan bai yarinya kuma wannan ina ruwa da shi ba dai mun ko tarba mu da shi ba. An ga musu maganar aure, ubansa ya ce ɗansa bai sa aure ba. To bai dalili zai dinga zuwa yana kiran mai yarinya zai lalata mai take nan tunda ta nema ta bijire muni. Ni kuma so nake yarinya ta aure ta lafiya inda shi yaron nan ma wanda zan biya ba mu rubutun Qur'ani ne. Ka kuwa zan ɗauka wanda ba da bai san komai ba yalla bai a matsayina na nima almajiri kuma tunda gashi abu ta an karɓi kayansa tana son sa kuma ka gani ai ba zai wani zuwan ce zan canza ba, ai girma bai ce ba.
To daga cin da ya fara yi musu sulhun mun tuntuɓe shi, amma sai dai duk da ya tabbatar da faruwar al'amarin ya ce ba shi da ikon yin magana da 'yan jaridu. Kuma su ma ɓangaren 'yan sanda da suka yi kamun waɗanda ake zargi da mugun aikin. Mun tuntuɓi mai magana da yawun CSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya kuma ce za su yi bincike akan al'amarin, kuma za su ɗauki mataki, amma dai kafin nan mun wallafa labarin a Facebook. Kuma mutane sun muhawara a kai, ga ma Baba Gaza ya shigo.
Mujitafa Umar Muhammad da ra'ayinka za mu fara kashe ya subhanallahi al'ummar yanka tsare busa ya ba lafiya. Abubakar Yusuf Usman ya ce kai jama'a har ta fara kaiwa ga haka kamar wani gol, Allah da ya kyauta. Abdul Dore ya ce komai ya zafi maganin sa Allah. Mamar Rukai ta ce Baba Suda akan neman aure har da yunkurin kisan kai, to Allah ya mana maganin wannan al'amari. Muhammad Zangi Musa yake cewa gaskiya wannan budurwa tana da goshi, ni ma zan je a fafata da ni tunda dai ina kusa da garin. Daga nan sai ya bushe da dariya. Abban Antijani ne ce to fa Allah ɗaya gari banban, daman har yanzu ana faɗa akan mace, ai sai a kira ta a tambaye ta aji wanda take ƙauna maimakon su tsaya rigima. Yayin da Rabiu Daniel ke cewa Allah ya kyauta a wannan hali na rayuwa da ake ciki, ana neman na kaiwa bakin salati ko kuma kun fake da yin faɗa akan mace. Baban gida Bakar Fajewa ya ce ana ta masara su kuma suna faɗa akan budurwa, Allah ya kawo musu daidaito a tsakaninsu. Allah ya kyauta akan mace kuta da hankalin al'umma. Gaskiya Baba Suda wannan abu bai yi daɗi ba, kuma ya kamata mahukunta su ɗau mataki akan ita kanta iyayen yarinyar, in ji ra'ayin Anas Yusuf Ɗanziyal. To amma da ya Muhammad Ɗangoro abin ma mamaki ya bashi inda ya buga ajiyar zuciya sannan wai ya ce Baba Suda kenan, daga nan kuma ya shiru da bakinsa bai ƙara cewa komai ba. Umma Ayushfa ta ce to Allah ya kyauta su kuma abin da ya dame su kenan, daga nan ita ma sai ta ja ta yi gom. Amina First Lady dariya ta bushe da ita ta ce kai jama'a, wato mutane suna hayya hayya wajen neman na abinci amma su suna ta soyayya, da alama sun ci sun ƙoshi ne, kai dai Allah ta'ala ya kyauta. Duk da haka Rabiu Adam Ramson ya ce kai jama'a, amma wannan mutane ba sa jin yunwa, ko da yake ya buga bakin gilashi daga nan ya zobe baki. To wasu kenan daga cikin sakonnin ra'ayoyinku da da yawa ku kuke bayyana mamaki akan abin da kuka ji. A inda budurwa ce a yi gaba da haka. Baba Suda gare ka.
To madalla baba, za mu ɗan tsayirta mu huta alabashi idan mun dawo daga kasuwa ma ɗora.
Hakika ilimi gishirin rayuwa ne. Shahararriyar makaranta a Tanwir International College da ke can karamar hukumar Kura, kan titin Zaria zuwa Kaduna a jihar Kano, ta sake buɗe sabbin reshen ta a tudun wadar Ɗan Kade, kan titin Karefa daura da babbar makarantar sakandaren mata tudun wadar Ɗan Kade.
Da wani sabon reshen nata a sabuwar Gwaramta, jihar Jigawa, daura da asibitin Biyanga, sai kuma reshen ta da ke fara hotoron Fulani layin makabarta a jihar Kano.
A Tanwir International College suna da sashen nursery, primary, junior secondary section, sai kuma ajin manya ranar Asabar da Lahadi da safe iya mata zalla. Ba su tsaya a nan ba, suna da sashen koyar da karatun Alkur'ani mai tsarki maza da mata kowace rana da yamma, kuma da gurin wasa da motsa jiki don walwalar yaran. A Tanwir International College sun fara sai da takardar shiga makarantar, wato form, akan farashi mai sauƙi, ₦1,500 ne kacal.
Sannan ga su da ƙwararrun malamai. Don ƙarin bayani ku tuntuɓi babban daraktan makaranta a Tanwir International College Kura, jihar Kano, Sheikh Imam Dr. Abdulrahman Tijjani Kura, kan lambobi kamar haka.
08033071149 da 08035609878 da kuma 08065907663.
Ilimi hasken rayuwa.
Marabanmu. To nan kuma wata tsohuwa mai tarin shekaru da tarin jikoki ce, ita kuma ta shiga makarantar Islamiyya ajin ‘yan alifin ba'un.
Alifun, ba'un, ta'un, sa'un, ya'un. Alhamdulillah, ai muna yi sosai wallahi. Wallahi tun daga alifun.
To ashe ita ma dai Ƙur'ani take so ta haddace.
Ai mu ma sai an mana sauka da alfarmar sayyidul wujudi, ba ƙarya.
Kamar nan da yaushe ake sa ran za a yi saukar?
Zan da shekara 3 ma da alfarma annabi, tunda kullun ƙari ake yi.
Akwai batun 'ya'ya da ake da su ko jikoki?
‘Ya'yana 12, jikoki 10.
Jikokinki 10?
Eh wallahi.
Wani sai ya ce wai gemu yana hana karatu ko?
Wallahi baya hana, sai da in baka niyya ba. Mun ma girma malamar. Ana girma malama wallahi.
To amma fa sai dai sai an biya sau 60 kafin su ma ɗan fara fahimta a ajinsu.
Wallahi aka mana ƙari yake mu buna ne sai mu yi mana ƙari so 60 ƙari. Wallahi sai a mana so 60.
Sai a biya muku sau 60?
Eh wallahi.
Wato kwakwalwar ba irin ta yara ba.
Ba irin ta yara ba, ba a dariya don baki iya ba. Ba a tsana, ba a kwaba. Kaga mu ne babbunan makaranta amma mu ne yaran makaranta.
To wai shin me ya haddasa wannan makarantar mata tsofaffi ne ga ajinsu ga na jikokinsu, wasu jikokin ma sun daɗe da sauka? Ga dai shugabar makarantar mai jidda Liman Sa'idu Zirmi.
To a taƙaice akwai tsohuwa baba, shekara ta za ta yi 70 ko 75, a sannan take gaya min ita 'ya'yanta da jikokinta gaskiya bata taɓa yin wankan janaba ba tun da take, bata ma sanya ake yin shi ba. Wannan abu ya girgiza ni gaskiya, ya bani tsoro. Wannan abun kuma sai ya ƙara min ƙaimi. Kullum ina shiga gidajensu ina ku fito mai karatu. To alhamdulillah a haka kuma gashi na baba zan iya gaya maka bata zama malama ba, amma dai gaskiya ta goge sosai.
To amma fa sai dai ita wannan ɗalibar ta yanzu da ba waccan tsohuwa ta da ba, ta ce cikin sharuɗa da ƙa'idojin ajinsu na dattawan ba a dariya idan ana karatu, kuma ba a riƙe bulala balle ya sayyada ta zana bayan guda ɗaya. Tsohuwa tana faɗin malama don Allah ki haƙuri, tsohuwa ta ji zuwaira.
Ba bulala, ba ta bulala malama. Ai fa abkata komai sai nasiha, wala ba ta bulala. Ina Ba ma tsoro ba ma ta yi.
Ba kwa tsoron bulala? Yanzu goro nake gani a bakin ki, ake ana karatun baki da goro.
Kuma ina iya, ina cin sama ina makarantar.
Goron?
Ina facci wallahi.
Yanzu me kiran ki ga sauran manyan da suka kwashe shekaru amma kuma babu karatun?
Ai wallahi akwai matsala. Na rantse da girman Allah. To ka ko addu'a fata yake Allah ya sa Alqur'ani ya cece mu duniya da kiyama, kuma mu ci albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai wallahi wacce bata je makaranta ba sai in ce maka ma jahila ce.
Can hakika ba da tangarɗa ba, an lura mai ilimi shike morewa, ƙwalƙoliyar daraja shi hau shi ɗare ɗan.
To dama ai shi ilimi ba a taɓa girma da shi, za mu waiwayi ɓangaren batun yarjejeniyar nan ta samowa wadda gwamnatin tarayya ta shiga tsakaninta da ƙasashen Turawa, har ma Ake zargin an ƙudunduno 'yan abubuwa a cikinta. To yanzu dai bayan gwamnatin Kano da hukumar Hizba sun ɗauki matakin dakatar da ayyukan dukkanin wasu ƙungiyoyin Turawa da suke aiki a nan Kano kuma suke fakewa da tallafawa mata da marayu suna wancan aiki. Su ma sai ga shi gamayyar ƙungiyoyin fararen hula na NGO a nan Kano. Ta bakin shugabansu Muhammad Bello, sirrin tumo suna faɗin a basu da waccan ƙungiya, za su farauto ta, su bincike ta, su kuma miƙa ta ga gwamnati.
Ai ba ita kaɗai ba, duk ƙungiyoyin da muka samo su sun karye doka. Idan aka ce ƙungiyoyi masu zaman kansu don ci gaban al'umma da kuma NGO, akwai gurɓatattu a ciki wanda su komin abin da dai zai kawo kuɗi a jihu abin da suke bi kenan, ko ta yaya, ko da abin ya saba ma dokan ƙasa, sukan aiwatar da irin wannan ayyukan. Bi ma'ana akwai Nigerian 1999 Constitution, akwai kuma abu na farko wanda shine na muhimman ma, wanda mu musulmai ne, idan ma ba musulmi ne, in ma kai Christian ne, ai da musulunci da Christianity gaba ɗaya ai sun samar da ka'idodi na zamantakewa. Idan muka gano su, tabbas ne za mu miƙa su ga hukuma.
Don haka mu dai sai mu ce in mata gaida asha, alaraka taki gona, kuma yanzu za mu je mu ji yadda dubun wasu ɓata gari ta cika cif suka faɗa hannun mahukunta. Farawa da wani da ake zargin ɗan garkuwa da mutane ne a unguwar Kwarin Barka da ke ƙaramar hukumar Kumbotso. Jakada Abubakar Sabaya abin yake.
Zakariya Muhammad, mazaunin unguwar Sabuwar Gandu, shine wanda ake zargi da yin garkuwa da wata kankanuwar yarinya, kamar yadda ya shaidawa jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano a zantawarsu da shi.
Eh, ta fito ƙofar gida ne na ɗauke ta, sai na kai ta can cikin unguwarmu na aje ta akan wani yashi. Sai na tafiya ta, da na dawo gida sai na ɗauki waya, sai na kira iyayenta.
Ka kirawo?
Babanta ne. Sai na ce su ba da kuɗin fansa miliyan 2. Sai ya ce ta za su haɗa. In sun haɗa ta ya za su kira ni? Sai na ce zan sake kiransu. Sai na kashe wayar. Sai daga bayan nan sai da safe sai na ƙara kiransu. Sai suka ce ba su haɗa ba, suna haɗa ni. Bacin mun gama haka da shi na koma ɗaki sai ga jami'an 'yan sanda. A layin dai da na je na jefar da ita, a nan mutanen unguwa suka ɗauke ta aka ba wani.
Shi ma mahaifin yarinyar ya yi ƙarin haske.
Kafin abin ya faru dai, wannan yaro ya zo ya ban namba waya dai ya taƙaice, yake cewa gashi da safe in kira wannan namba. Baya dai ake gaya mu ƙarfe 4 yarinya ta bata. Sai muka taho ofishin 'yan sanda suka taya mu da bincike da namba wayar nan aka je aka samo shi. Yaron babansa makwacin mu ne, ga gida ga gida.
Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya bayyana matakin da za su ɗauka a kan lamarin.
Zuwa wannan lokaci dai yana babban sashen binciken manyan laifuka da ke hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, ɓangaren wato binciken abin da ya shafi garkuwa da mutane, wanda kuma da zarar an kammala binciken za a gurfanar da shi a gaban kotu kamar yadda doka ta tanada. Za mu yi amfani da wannan dama mu ja hankalin iyaye, musamman waɗanda suke da yara ƙanana, ana kula sosai. Sannan kuma jan hankalinmu ga matasa shine tabbas wannan fa ba abin yi ba ne kuma ba sana'a bace. Tabbas ba yadda za mutum ya ce zai wannan wato ya kai labari.
Shi ma wani matashi, Abdulrahman Awwalu Kura, tsintar Talata sai a Laraba biyo bayan kama shi da rundunar tsaro ta Civil Defense ta yi da zargin satar kayan wutar lantarki. Kamar yadda jami'in hulɗa da jama'a na hukumar, SC Ibrahim Abdullahi Idris, ya bayyana.
Jami'an namu da ke aiki da ofis ɗinmu na ƙaramar hukumar Garin Malam suka sami damƙe wani mai suna Abdulrahman Awwal, ɗan shekara 40, da ke ƙaramar hukumar Kura, amma a garin Dakasoya aka kama shi yayin da yake yunƙurin lalatawa da kuma sace kayayyakin wutar lantarki. Muna nan muna ci gaba da faɗaɗa bincike, kuma da zarar an kammala wannan taliki za mu miƙa shi gaban kuliya domin a yi mashi hukunci.
Sai dai a nasa jawabin matashin da ake zargi, Awwalu Kura, ya ce falwaya ce ta faɗo, shi kuma ya tasan macin ganima.
Falwaya ne wanda iska ta ture shi ne na fasa shi da safe, shi ne sai ya zo ya tarar na gama aiki, shi ne sai ya kama ni. To wallahi tallahi ni dai wannan shine aiki na na farko alƙur'an. Na tsaya ne tunanin na san bai dace ba, amma yanayi ne kawai dai na rayuwa da kuma kuskure da aka samu. Ina dai neman afuwa saboda Annabi Muhammad. Na yi kuskure har ga Allah, ban kyauta ba.
A fanninmu na halittar jikin bil'adama kuwa, a wannan rana za a ji ko mecece ganda tare da ƙwararren masanin lafiyar baki da ke aiki a babban asibiti na Dawakin Kudu a nan jihar Kano, Muhammad Tijjani Sale, wanda aka fi sani da Anwar.
Ganda ita ce dai abin da ya rufe baki Daga ciki ta sama. Ita ta rabu hawa biyu ne, da akwai mai tauri kuma sannan da akwai mai laushi. A tsakiyarsu kuma akwai layi wanda ya raba su da ake kiransa vibratory line. Shi na farko wanda yake da taurin, shi yana bayar da agaji wajen dakatar da abinci a tantance shi. Zafi ne, zaƙi ne, mai yiwuwa ne ya tafi ciki ko mai yiwuwa ne ya dawo baya.
Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za a ji mu da ɗori. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To sannu Habu, za mu naɗe tabarmar shirin iya haka. Adam Abubakar Indallahi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu har da taimakon Muwazu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki nake mana addu'a da fatan dacewa da dukkanin alhairan Ubangiji a nan duniya har da gobe ƙiyama mu da ku gaba ɗaya. Na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.